ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Alhamis. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajj, muna cikin tafsirin aya ta 39. A gabanin mu shiga tafsiri, akwai rashi, kunce babban rashi da aka yi mana a wannan majalisi namu a wannan jiha ta Bauchi, ɗaya daga cikin manya-manyan masu taimakon addini waɗanda suke tare da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tun shekaru masu yawa, shine Alhaji Muhammad Tata Alkaleri, da Allah ya yi wa rasuwa yau Alhamis. Aka yi jana'izarsa yau a wannan masallacin da safe. Kamar yadda da yawa daga cikin ku sun san cewa shi Alhaji Muhammad Tata Alkaleri ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta nan cikin garin Bauchi, ta nan jihar Bauchi. Ya taɓa zama ciyaman na ƙungiya na local government, wato shugaban ƙungiya na local government, sannan kuma darakta na zakka na ƙungiya na jihar Bauchi gaba ɗaya, sannan kuma ya zama wato har ila yau shine ɗaya daga cikin zakka commission da kuma shura commission na wannan ƙungiya. Ko yaushe muna tare da shi a nan tsawon shekaru da ake wannan tafsiri, muna tare da shi a nan da yamma irin wannan lokaci. Sai wannan shekarar ne Allah subhanahu wata'ala bai kaddara zai kasance tare da mu ba. Muna masa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sanya aljannatul firdaus ce masa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka masa makwancinsa, Allah ya yarwalta masa kabarinsa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, kurakuransa Allah ya yafe masa, abin da ya bari a baya Allah ya ilkinta masa su, Allah ya kula masa da bayansa, Allah ya sa can ya zama masa hutu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Daga cikin tambayoyin da za mu ansa a yau, akwai wanda ya rubuto yake tambaya a game da suna. Shin an ce wanda duk bai yi taron suna ba to zai zama mai laifi? Tambayar ta sai yake cewa yaushe ne ake yin suna, kuma an ce marasa taron suna wajibi ne, idan baka yi ba sai a riƙa maka kallon kamar ba musulmi ba. Abinda ake buƙata ga wanda aka kai wa haihuwa in yana da hali shine yayi aƙiƙa, shine yayi wa abinda aka haifa yanka. Idan namiji ne yanka rago biyu, idan mace ce yanka rago ɗaya, in hakan ta samu. In bai samu ba, da abin da ya yanka shi kenan. In ma bai samu abin aƙiƙar ba shi kenan, ya faɗi daga kansa. Ba dole ne ko bai samu ba sai ya ci bashi ya yi. A wannan shine abin da aka nema daga wajensa a matsayinsa na uban ɗa, ya masa aƙiƙa, ya sa masa suna, ya zaɓa masa suna mai kyau, Da kuma yi masa addu'a. Wasu suna cewa a yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, a yi masa iƙama a kunnensa na hagu. Wannan hadisan duka ba su inganta ba. Ba wanda ya inganta, la na kiran sallah wala na iƙama. Abinda dai aka sani shine addu'a. A yi masa addu'a, shi uba ya wa ɗansa addu'a, haka nan duka wani wanda ya ji labarin an yi masa haihuwa ya masa addu'a, ya roƙa masa Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya zan sa ya zanto mai amfani ne ga al'ummarsa da addininsa. Wani addu'a ita ce ake buƙata, ta kuma ba ta da lokaci, kowane lokaci ma ana iya wa zurriya addu'a, ana iya wa ‘ya'ya addu'a daga iyayensu da kuma duk wasu wanda suke kusa da su. Amma batun cewa mutum bai yi taron suna ba ko kamar ba musulmi ake ganin shi ba, wannan ban san a ina ake da wannan ba. Yawanci ma yanzu wanda suke taron sunan ma sun haƙura sun dawo taron masallaci kawai. An zo sallar asuba sai a ce to an yi ma wani addu'a, an yi ma wani haihuwa, a yi masa addu'a. Sun haƙura da taron saboda yana jan mai da yawa. Shin kowace sallah da mata suke yi a asirce suke yi ko kuma za su yi ne kamar yadda maza suke yi? A karatun mace na sallar da ake bayyana karatu, wato sallar jahariya, yana da ahwal, akwai yanayi daban-daban. Akwai yanayin da take ita kadai, ita kadai ce take sallah a inda take ita kadai ce. Akwai yanayin da take tana sallar a matsayin limamiya ce ga 'yan uwanta mata, ko kuma tana sallah a cikin waɗanda suke muharramanta. To a duka cikin wannan yanayin, wato ita kadai ko tana sallah a matsayin limamiya ga mata 'yan uwanta, ko kuma tana sallah a cikin muharramanta, to za ta bayyana karatu kamar yadda namiji yake bayyanawa a inda ake bayyana karatu. Za ta jiyar da kanta da wanda yake kusa da ita. Sai kuma lokacin da take sallah a gurin da ba ita kaɗai ba ce, akwai waɗanda ba muharramanta ba, akwai waɗanda ba muharramanta ba a gurin maza. To kaga a nan jumhur abin da suke cewa da yawa daga cikin malamai shine ta asirce karatunta, ta yi shi a asirce. A Malikiya suna cewa makaruhi ne a wannan yanayin ta bayyana karatunta, musamman kasancewar akwai waɗanda ba muharramanta ba, muryarta tana iya zamowa fitina ga wasu da suka ce ta ɓoye karatunta. Wasu sun ce ba laifi dan ta bayyana, tunda karatun Alƙur'ani ne, amma dai mafi yawancin malamai abin da suke cewa a wannan yanayi sai ta ɓoye karatunta. Suka ce saboda gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a tasbihun lirrijal wa tasfiqu lin-nisa. Idan aka yi liman ya yi kuskure a cikin sallah, to maza su yi tasbihi, mata kuma su yi tafi. Wato aka hana mace ta yi daga muryarta ta yi tasbihi a wannan yanayin, saboda a cikin guri ne wanda akwai wanda ba muharramanta ba, sai aka ce kawai ta yi tafi, maza kuma aka ce ta yi tasbihi. To idan ya zanto tasbihi ga limamin da ya yi sahau, wajibi ne waɗanda suke bayansa su tuna masa, wajibi ne su faɗakar da shi cewa ya yi sahau, ya yi rafkanuwa a cikin sallarsa, ta hanyar su yi masa tasbihi. Sai aka ce ita kacce tasbihin a nan ta yi tafi. Idan ya zanto a yanayin da yake na wajibi an hana ta yin tasbihi, aka ce ta yi tafi, to ina ga bayyana karatu ko ɓoye shi wanda sunna ne, wannan ba wajibi ba ne, sunna ce. Saboda haka suka ce in har wajen da yake wajibi an ce ta ɓoye muryarta kada ta yi tasbihi, ta yi tafi, to gurin da yake ba wajibi ba kamar bayyana karatu wanda sunna ce ba wajibi ba ne, to kaga a nan shi ya fi cancanta. To ala halin dai abin ba ya da wani tsanani, ko da ta ɓoye karatun a inda ya kamata ta bayyana, babu komai, ba za a ce sai ta yi sahawu ba, ballantana ma a ce sallar ta ba ta yi ba. Sai wanda da yake tambaya game da Sallar dare, cewa bayan wucewar Ramadan zai iya yin sallar dare tare da iyalansa, wato ya tashi iyalansa su zama masa mamu, shi kuma liman, ya ci gaba da jan su a sallar dare. Za ka iya yi, babu laifi. Yin sallar dare a matsayin jam'i ba laifi ba ne. Sallar tarawih ɗin ita ce sallar dare. A azumi akan ce da ita tarawih saboda akan yi a huta, a yi a huta, shi yasa ake kiranta tarawih. Ita ce dai qiyamul layl din da ta halatta ka yi ta cikin jam'i a cikin watan Ramadan. To haka nan a wajen watan Ramadan ba ya halatta. A hujjar ta riga ta tabbata da yi sau ɗaya ko da yin ta a cikin Ramadan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya qiyamul layli cikin dare tare da Abdullahi dan Abbas, haka nan yayi tare da Huzaifa ibn al-Yaman. Da duk wannan shine jam'i. Jam'i yana fara daga mutum biyu abin da ya sama, kamar yadda Bukhari ya babi al-jama'atu ithnani fama fawqa, daga mutum biyu abin da ya sama jam'i yake farawa, yana fara daga mutum biyu. Saboda haka in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar dare tare da Abdullahi dan Abbas, yayi tare da Huzaifa, wannan yana nuna halaccin yin ta cikin jam'i. Zaka babu laifi dan ka tashi iyalanka sun yi sallar tare da kai da daddare.
Allah, akwai musulunta. Akwai musulunta.
To, bismillah.
Fadal.
Ga wani bawan Allah zai shiga musulunci. Yawwa, za ka shiga musulunci ne?
Eh.
Da zaɓinka ko kuma tilasta ka aka yi?
Da niyya na.
Niyyar ko kai ka sa kanka?
Eh.
To, masha Allah. A musulunci shine ka kaɗaita Allah subhanahu wataala da bauta, ma'ana bautar da za kake yi ya zanto Allah kaɗai kake yi wa. A musulunci ba a yadda ka bauta ma wani ba Allah ba, kowane ne shi. Ba a yadda a bauta wa mala'iku ba, ba a yadda a bauta wa annabawa ba, ba a yadda a bauta wa wasu mutanen kirki ba. Allah kaɗai ake bauta wa, kowane abu sunan shi bauta Allah ake yi wa. Sannan kuma abu na biyu, ka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah ne, manzansa ne. Allah ya aiko shi da saƙo na ƙarshe wanda ya zo tare da ya zo da abin da annabawan da suka gabace shi suka zo da shi duka, daga ciki har da Annabi Isa alaihi salam. Yana daga cikin annabawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaskata su. Saboda haka ka yarda cewa duk abin da zaka bauta wa Allah da shi shine abin da wannan annabin ya zo da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka yarda da waɗannan abubuwa guda biyu, to shikenan ka zama musulmi. Ka yarda da abin da na faɗa?
Na yarda.
Yawwa, Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, annabin Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Allah bai da ɗa, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Allah yana da cikar, wato cikakke ne a wadatarsa, baya da buƙatar komai, baya buƙatar komai a wajen halittarsa. Amma Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne kuma manzon Allah ne. Ka yarda da wannan?
Na yarda.
To shikenan, zan faɗi kalmar shahada. In ka faɗa, shikenan ka zama musulmi kamar kowa. Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
To shikenan, daga yanzu ka zama musulmi kamar kowane musulmi, baka da bambanci da wanda aka haife shi a cikin musulunci da wanda ya shekara 100 yana musulunci. Bambancin ku shine kyakkyawan aiki. Wanda ya fi kyautata aikinsa shi zai fi zama karɓaɓɓe a wurin Allah. Saboda haka daga yanzu za ka je ka yi wanka kuma kame bakinka har zuwa lokacin da za a sha ruwa, sai ka sha ruwa tare da musulmi kuma a yi sallar magariba tare da kai. Mai sunanka?
Na Mambok.
Mai sunanka? Eh?
Mambo.
Mambok.
Eh.
Mambok ko?
Eh.
To, kana son wannan sunan ko za ka canza wani?
Zan canja.
To, wani suna kake so?
Aliyu.
Aliyu. Masha Allah, kai da sunanka Aliyu. Aliyu ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shine mutum na huɗu a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a daraja, kuma shine yake ya auri yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Fatima. Za ka zaɓi babban suna. Da fatan za ka je ka samu waɗanda za su karantar da kai karatu, kada ka yi musulunci kamar yadda ka ga mutane suna yi.
Shi addinin musulunci ba wai abin da musulmi kaga yana yi shi ke zama musulunci ba. Mutane da yawa suna cewa musulmi ne amma ba sa yin abin da musulunci ya ce a yi daidai. Saboda ka karance shi, a koyar da kai Alƙur'ani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ya baka sabati. Sannan yake tambayar cewa mutane uku ne suke ba da abin buɗe baki, wato suka ba wa mutum abin buɗe baki. To wai wa cikin uku ɗin nan za a ba wa lada, na ɗaya ko na biyu ko na uku? A duka za a ba su lada, duka za a ba su lada. In aka yi buɗe baki mutane suka kakkawo abin buɗe bakin su, to kowa yana da ladan wanda ya bawa mai azumi buɗe baki, kuma zai samu cikakken ladan shi ba tare da an rarrage ladan ba, an karkasa. Kaga za ta cewa guda ɗayan za a kasa uku, a ba wannan rabi, a ba wannan wannan, a ba wannan, a'a. Kowanne za a ba shi ladansa cikakke, shi ma mai azumin za a ba shi ladansa cikakke. Mutumin da ya mutu yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shin shi ma shahada ne? To shahada shine a kashe mutum a fagen yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah. Wanda ita ce shine shahada ta ƙololuwa, wanda zai mutu a fagen yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah. Sannan kuma da wasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma in suka yi wannan irin mutuwa sun yi shahada, kamar mutumin da ya mutu da ciwon ciki, ko mutumin da gobara ta kashe shi, ko kuma wani gini ya faɗo masa ko ya faɗa ruwa ya mutu, ko matar da ta mutu wajen haihuwa. Waɗannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shuhada ne wanda sun yi mutuwar shahada. Amma mutumin da ya mutu yana kalmar shahada ko yana faɗar, yana kiran Allah subhanahu wataala kamar mai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan alama ce ta cewa ya yi kyakkyawar cikawa. Amma ba wai shi ake cewa shahidi ba, alama ce ta kyakkyawar cikawa. Duk mutumin da ya cika da kiran sunan Allah, to alama ce da cewa ya yi kyakkyawan ƙarshe. Wani yana cikawa ne da kiran wani abu can daban ba Allah ba. Wani yana kiran budurwarsa, wani yana kiran wurin sana'arsa, wani yana kiran kamfaninsa, wani can shirmansa zai ta faɗa lokacin da ya zo mutuwa. Kaga wannan ba zai zama ɗaya da mai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Mai cewa ne halittarsa ne, mulkinsa ne, kuma gare shi muke komawa. Kaga wannan ya faɗi kalmomi waɗanda suke masu kyau da Allah ya ce a riƙa faɗa. Saboda haka ya yi kyakkyawar cikawa, abinda za a kyautata masa zato kenan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان. إنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah subhanahu wata'ala ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Uzina lillazina yuqataluna, an yi izinin yin yaƙi ga waɗanda ake yaƙar su, bi annahum zulimu, domin kuwa an zalunce su, wa Inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma lalle Allah mai ikon ya taimaka musu ne. Mun fara tafsirin wannan aya da muka ce ita ce ayar farko wadda Allah subhanahu wataala ya bawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam izini akan cewa suna iya tashi su kare kansu daga waɗanda suke zaluntar su. Bayan ɗaukar lokaci da aka yi ana zaluntar su a garin Makka, ana ƙuntata musu, ana dukan su, ana hana musu saka, ana hana musu walwala. Aka sa wasu da ƙarfi da yaji suka yi hijira, suka bar gidajensu, suka bar dukiyoyinsu, suka gudu da addininsu da lafiyarsu. To bayan hijira, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daula, ya kafa ƙasa mai cin gashin kanta wacce ake tafiyar da ita ƙarƙashin shugabancinsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mu'minai damar cewa to su tashi su yi yaƙi domin su kare kansu daga waɗanda suke yaƙarsu. Uzina lillazina yuqataluna, waɗanda ake yaƙarsu su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ce ya musu izini bi annahum zulimu, saboda an zalunce su, ma'ana kafirai sun zalunce su, sun yaƙi addininsu, sun cutar da su, sun fitar da su daga gidajensu. Al'allamatu Sa'di rahimahullah a cikin tafsirin Taysirul Karim Rahman yake cewa wannan dalili ne da yake nuna hikimar wato jihadi da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, kuma abinda ake wato nufi da shi wannan jihadi shine tsayar da addini da kare muminai daga cutarwar kafirai, wato da bawa muminai kariya daga cutarwar kafirai waɗanda su suke fara tsokanar su ta hanyar cutar da su da musu zalunci. Wannan tashi su yi gwagwarmaya su kare kansu shi zai ba su damar tsayar da addinin Allah kamar yadda Allah yake so, kuma shi zai ba su damar tsayar da shari'ar Allah ta zahiri wacce Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu. Allah ce wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma lalle Allah mai iko ne a bisa ya taimaka musu, ya ba su nasara. Wannan alkawari ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu na cewa zai ba su nasara, zai ba su nasara ko da kuwa ba tare da yaƙi ba, ba wai kawai a kuɓutar da su ba daga hannun mushrikai waɗanda suke ci musu tuwo a ƙwarya, suke gallaza musu, ba wai wannan shine kawai muradi ba, a'a, har ma da galaba da Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su, ya ba su nasara, ya ɗaukaka su, ya ɗora su akan abokan gabarsu. Haka wannan alkawari ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun a karan farko bayan sun yi hijira, bayan an ba su izini cewa su tashi su kare kansu su yi jihadi. Allah ya musu wannan alkawarin cewa in suka riƙe wannan to Allah subhanahu wataala ma zai ba su nasara. Ma'anar ba su nasara shine Ubangiji subhanahu wataala ya ba su galaba, ya ɗora su akan abokan gabansu, ya zanto su ne a sama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta musu ko kuma ya shar'anta musu yin wannan jihadi domin kare kansu ba don wani abu ba, don ya jarrabe su, ya gane waɗanda suke imaninsu na gaskiya ne, ba imani ne na fatar baki ba. Allah subhanahu wata'ala inda ya ga dama zai iya ba su nasarar ba tare da sun tashi sun yi wani jihadi ba. Allah na iya ba su nasarar haka nan Ubangiji ya aiko da wata azaba ko wata ukubarsa da za ta auka wa abokan gabarsu ta gama da su ba tare da su sun motsa nan da can ba. To amma Allah bai so wannan ba, ya so ya jarraba su ne. Allah ce zalika walau yasha Allah lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Da Allah ya ga dama da ya ba da nasara a kansu, da ya ba da nasara a kansu, sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ne ya jarrabi sashin ku da sashi. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah ce shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna kawai ba tare da Allah ya bayyana waɗanda suke jihadi daga cikin ku ba, kuma ya bayyana waɗanda suke masu haƙuri masu juriya akan bin Allah subhanahu wata'ala? Saboda haka wannan ita ce hikimar farko da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta wa mu'minai cewa su tashi su ba wa kansu kariya da iyalansu da addininsu, don a jarraba a tace a gane cewa wane ne imanin sa yake da gaske, wane ne kuma ya abudullaha ala harf, Yake bauta wa Allah akan gaba, wanda idan abu mai daɗi ya same shi ya nutsu, idan kuma wata musiba ta same shi ya juya ya bar addinin nashi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa la nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Lalle za mu jarrabe ku har sai mun bayyana waɗanda suke masu jihadi daga cikin ku da masu haƙuri, wa nabluwa akhbarakum, kuma mu bayyana halayenku. Idan to an tantance mutum mai hali na ƙwarai wanda da gaske ne mumini ne yayi imani da Allah. Al'allamatu Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan yake cewa da yawa daga cikin malamai suna cewa Allah subhanahu wata'ala saboda girman hikimarsa a wajen kafa dokokinsa, idan yana so zai kafa doka wacce take da ɗan nauyi, take da wahala akan muminai, to akan bi wato mataki-mataki wajen kafa ta. Ba lokaci guda ake zartar da hukuncin kafa ta ba, aka biyo mataki-mataki ta yadda muminai za su iya sabawa da ita. Ya ce idan aka duba wato fita a tunkari abokan gaba, a yi gaba da gaba da su, a yi karan batta da su, a yi yaƙi da makami, wani abu ne mai wahala saboda akwai yiwuwar a rasa rai, akwai yiwuwar a jigata, akwai yiwuwar a samu rauni, rauni mai girma. Saboda haka wani abu ne wanda yana da haɗari ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda hanya ce ta ana iya rasa rai, ana iya rasa lafiya. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala bai saukar da hukuncin wajabcin yin kai tsaye ba, sai aka fara da cewa an ba ku izini, wato aka fara da ba su izini. Wannan izini yana nufin ibaha, yana nufin halacci, ma'ana ya halatta ku tashi ku kare kanku. A da can ana cewa da su su kame hannunsu, to amma yanzu Allah ya ce ya ba ku izini, ma'ana ya halatta muku. Har zuwa yanzu ba a farlanta musu ba, ba a ce farali ne tilas su tashi su yi ba, amma idan suna son su tashi su kare kansu daga masu kawo musu farmaki, to su tashi su yi. Maimakon da can Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, waɗanda aka ce da su ku kame hannunku, to yanzu an saki hannayen nasu an ce ku tashi ku kare kanku. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara wato saukar musu da wannan farali. Ko musamman idan muka kula cewa shi kansa wannan jihadi yana buƙatar dukiya, dole sai an fitar da dukiya, sai an kashe dukiya, sai an tanadi makaman da za a fita da su, sai an tanadi abin hawa, sai an tanadi guziri, waɗanda duk waɗannan abubuwa ne da suke buƙatar sai da dukiya za a yi su. Shi yasa ba za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ambaci dukiya ma ya gabatar da ita, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kuna jihadi don ɗaukaka kalmar Allah bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyinku da kuma kawunanku. Saboda ka ita dukiya ita ce abin farko ba da ake buƙata, wanda sai an same ta ne, sai an same ta ma sannan za a iya samun aljihad bin nafs. Wanda ba shi da abin da zai yi guzuri da shi, ba shi da abin da zai hau, ba shi da abin da zai sayi makamin da zai fita yaƙi da shi, to a wancan lokaci an ɗauke masa ma fita yaƙi. Allah ce wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan la yajidu ma yunfiqun. Allah ce babu laifi ga waɗannan da suke zuwa suna neman ka ba su abin da za su hau, wato dabbar da za su hau su fita yaƙi tare da kai, kai kuma ka ce da su la ajidu ma ahmilukum alayhi, ba ni da abin da zan ba ku ku hau ku fita yaƙi. Sai su juya idanuwansu suna hawaye, sun dan baƙin cikin cewa ba su samu abin da za su ciyar ba, ba za su yi amfani da shi na nafaka wajen fita jihadi. To kaga ashe an ɗauke wa wanda ba shi da abin da ma zai yi amfani da shi na dukiya wajen fita. A wancan lokacin ba kamar irin yanzu ba ne da daula wato ƙasa ita ce take tanadarwa da soja komai, ita take tanadar masa da makami da abin da zai hau da abin da zai ci da guzurin da zai ci da albashin da za a biya shi. A farkon lamari a musulunci duk ba a samar da wannan ba, duk babu wannan. Saboda haka in aka ce ga abokan gaba nan za.
Za su kawo hari ko kuma a'a za a je a tarye su kafin ma su kawo hari, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa a yi shela a masallaci, a yi shela a gaya wa mutane to a tashi a shirya, domin an ji labarin akwai waɗanda za su kawo mana hari ko kuma ma suna hanyar kawo mana hari, mu tashi mu je mu tarye su. To a lokacin kowa zai je abin da yake da shi da shi zai fito, da makamin da ya tanada da kuma abin nan silken da ya tanada da dokin da ya tanada ko raƙon da ya tanada da ɗan guzurin da yake da shi, kowa zai ɗauko nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan sa kowa ya kawo taimako, kamar yadda ya yi a lokacin da za a fita yaƙin Tabuka. Lokacin ya shelanta wa sahabbansa kowa ya je kawo taimako, aka tattara taimako domin a yi abin da a yi guzurin abin da za a fita da shi. To wancan lokacin haka abin ake gudanar da shi, babu wani abu guda ɗaya ajiyayye wanda za a ce gashi nan an tanade shi, in an tashi fita yaƙi to za a ɗauki wannan abin a yi amfani da shi, sai dai in an tashi a nema, sannan kuma kowa ya fito da abin da yake da shi. Shi yasa a wajen a tafiya yaƙi akwai waɗanda suke kan abin hawa, akwai waɗanda suke wato musanyan a wato tafiya akan abin hawa guda, wannan ya hau ya yi tafiya, in ya gaji in an yi tafiya wannan kuma ya sauka, shi kuma ɗan uwansa ya hau. A haka suke ta'aqabuna ala dabbatin wahida. Akwai kuma ma waɗanda gaba ɗaya a ƙafa ma suke tafiya, su ne al-mushat, da su ba su da ma abin hawa. To haka ake yin abu. Lokacin Sayyidina Umar, a lokacin ne aka fara shigo da wasu tsare-tsare waɗanda suka ba wa waɗanda suke mayaƙa wani dama ta a yanka musu albashi duk wata. Zantamar suna da albashi duk wata, sannan a yi diwan, wato a yi rijistar da za ta ƙunshi mayaƙa. A da can kowa da yake iya fita yaƙi mayaƙi ne, ba a cewa ga wannan waɗannan sojoji ne, waɗannan kuma farar hula ne. A'a, a farkon al'amari kowa soja ne, in an ce kawai a fito a fito, ba maganar cewa akwai wasu sojoji su kaɗai ake jira su fita. To daga baya lokacin Sayyidina Umar ne aka fitar da diwan, aka fitar da tsare-tsaren da har aka ce to akwai waɗanda su aikinsu kawai shine aikin soja, za su ba wa musulunci, za su ba wa ƙasar musulmi kariya daga magabta. Saboda haka aka fitar musu kuma da albashi da ake biyan su duk wata. To daga nan ne tsare-tsaren suka fara samun tabbata a cikin tafiyar daula ta musulunci. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala bai farlanta yaƙin a lokaci guda ba aka ce su tashi su yi, an wajabta musu. Saboda na farko dai akwai abin da yake ciki na haɗarin mutuwa, akwai yiwuwar wato a rasa rai. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakat falamma kutiba alaihim alqital idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah aw ashadda khashyah wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la yuzlamuna fatila. Allah subhanahu wata'ala ya ce baka ga waɗanda aka ce da su ku kare hannuwanku ba, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Wato aka umarce su da cewa kada su ce za su tashi su yi wani yunkurin ba wa kansu kariya, su riƙe dokokin Allah, su tsayar da sallah, su ba da zakka, ya ishe su. Amma sai aka samu wasu waɗanda suke cike da Hamas, suke cike da wato kishi cewa lalle lalle ya kamata a ce an shar'anta mana fita mai jihadi. To Allah ce yayin da aka rubuta musu, aka wajabta musu cewa su fita, sai ga wasu daga cikinsu suna jin, sai ga wani ɓangare daga cikinsu suna jin tsoron mutane kamar yadda suke jin tsoron Allah. Yakhshawna an-nasa ka khashyatillah aw ashadda khashya, ko ma fiye da yadda suke jin tsoron Allah. Suka riƙa cewa wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital, ya Allah me yasa ka wajabta mana yaki? Laula akhartana ila ajalin qarib, me hana baka jinkirta mana ba zuwa ga wani lokaci na kurkusa? Qul mata'ud dunya qalil, to ka gaya musu jin daɗin duniya kaɗan ne. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda ya taqwa. Wala tuzlamuna fatila, ba za a cutar da ku ko da daidai da zaren ƙwallon dabino ba. To wannan yana nuna.
da aka farlanta din an samu waɗanda abin kuma suka ga cewa ba za su iya ba, shine kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. An wajabta muku yaƙi a lokacin kuma ba kwa san shi, saboda me? Saboda a cikinsa akwai yiwuwar a rasa rai, da cewa rayuka dai a hannun Allah suke. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Bai yiwuwa ga wani rai ya mutu sai da izinin Allah. Duk wanda kaga ya mutu, ajalinsa ne ya cika. Amma duk da haka ɗan adam yana jin tsoron ya gabata gurin da yake da yiwuwar akwai a samu, wato a samu mutuwa. Don haka wannan yasa wasu suka riƙa jin abin ya musu nauyi. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala bai yi musu umarni da wannan ba, sai aka fara ba su dama kawai. Ce to an yi musu izini, wanda duk suke son fita su kare kansu su tashi su fita su kare kansu. To sai nan daga baya kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su, bayan sun saba, sai umarce su duk waɗanda suka ce musu kulis to su ce musu ces, duk waɗanda suka yi musu ƙalubale to su an shi ƙalubalen, duk wanda za su yaƙe su to su tashi su kare kansu. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku dan Allah, amma kada ku yi ta'addanci, kada ku wuce iyaka da kada ku wuce gona da iri. Daga baya Ubangiji subhanahu wataala ya ce to waɗannan maƙiyan na kuma waɗanda suka sako ku a gaba, suka hana ku sakat, sun hana ku zaman ƙasar ku, sun fitar da ku daga gidaddajin ku, sun fitar da ku daga ƴaƴanku, da sun raba ku da ƴaƴanku, sun raba ku da danginku da ƴan uwanku da duk abin da kuka mallaka. Yanzu kun dawo wata ƙasa, kun samu gurin da kuka samu aman, kuka samu aminci, kuke bautar Allah, amma duk da haka sun ƙyale ku. To su ma duk inda kuka gansu, duk inda kuka gansu to ku kashe su ko ku kama su ku daure. Wato kuma kar ku raga musu. Fa idan salakha al-ashhur al-hurum faqtulu al-mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Allah ce idan watanni masu alfarma suka wuce, su ne watannin nan guda huɗu, watan Zulqa'ida, Zulhijja da kuma al-Muharram da Rajab. Idan waɗannan watanni suka fita, to kuma faqtulul mushrikeena, ku kashe mushrikan nan, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, wa khuduhum, ku kama su, wahsuruhum, ku tsare su, waq'udu lahum kull marsad, ku rufe musu kowace hanya, wato kuma ku hana su sakat, ku hana su walwala, kamar yadda su ma suka muku, har sai idan sun tuba sun tsayar da sallah, to shikenan sai ku ƙyale su. Wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Ku yaƙi mushrikan nan gaba ɗaya kamar yadda su ma suke yaƙar ku gaba ɗaya. To kaga a nan umarni ne jazim yanke, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora musu nauyin cewa su tashi yadda mushrikan nan suka sa su a gaba, suka hana su walwala, to su ma su hana su walwala. Duk inda suka yi karan batta da su, to su kama su, su tsare su, in kuma suka ce za su ja da su, to in ta kama ma su kashe su. To haka Ubangiji subhanahu wataala ya bi matakai mataki mataki wajen farlanta wannan jihadi. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi dalilin da ya sa ya ba su izinin su tashi su kare kansu. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Su ne waɗanda aka fitar da su min diyarihim, daga gidaddajinsu, bighairi haqqin, ba tare da wani laifi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dan kawai sun ce Ubangijinmu Allah ne. Walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan kariyar Allah ga wasu mutane ba ta hanyar wasu mutane, lahuddimat sawami'u, da an rushe wajajen bautar nasara waɗanda suka keɓe suka ƙauracewa mutane suke bautar Allah, wa biya'un, da coci-coci, wa salawatun, da wuraren bautar Yahudu, wa masajidu, da masallatai na musulmi, yuzkaru fiha ismullahi kathira, da ake ambatan Allah da yawa a cikin su. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, kuma lalle Allah zai taimaka ma wanda ya taimake shi. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Anan Ubangiji subhanahu wataala yayin da ya bayyana musu, wato ya gaya musu cewa ya ba su izini, sai kuma ake faɗa musu, ake faɗa maka cewa ga dalilin da yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ba su izinin su tashi su kare kansu.
Abubuwa guda biyu, kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu ya halatta musu, ya ba su damar su tashi su ɗau fansa. Kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu da Allah ya faɗa. Abu na farko, ukhriju min diyarihim bighairi haqq. An kore su daga gidajensu, an fitar da su daga gidajensu bighairi haqqin, ba tare da sun cancanci a fitar da su ba, to ba tare da sun yi wani laifi ba. Haka kawai, dan kawai sun ce rabbuna Allah. To fitar da su bighairi haqqin, ba tare da sun yi laifi ba, fitar da su daga gidajensu, a raba su da ƙasarsu, wannan shi kaɗai ya isa ya ba su dama su tashi su kare kansu. Domin ya halatta mutum ya yi yaƙi domin kare ƙasarsa, domin kare ainihin zurriyarsa da al'ummarsa. Ya halatta mutum ya yi tashi ya yi yaƙi domin kare ƙasarsa da ake ƙoƙarin a raba shi da ita ƙarfi da yaji ba tare da laifi ba. Ya halatta ya tashi ya yi yaƙi domin kare ‘ya'yansa da ‘yan uwansa waɗanda ake gallaza musu ba tare da wani haƙƙi ba, ba tare da wani dalili ba. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin suratul Baqara: wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Me ya hana ba za, me yasa ba za mu yaƙi a cikin tafarkin Allah ba, alhalin an fitar da mu daga gidaddajin mu, an raba mu da ƴaƴanmu? Wato wannan kadai ya isa ya ba su damar su tashi su kare kansu, ya isa ya ba su damar su tashi su yi yaƙi. Allah subhanahu wata'ala ya ce: malakum la tuqatiluna fi sabilillah wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana
أخرجنا من هذه
أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Allah subhanahu wataala ce, me kuke da shi da ba za ku yi yaƙi saboda Allah ba, wal mustad'afina min rijali, da kuɓutar da masu rauni daga cikin mazaje, wan nisa'i, da masu rauni daga cikin mata, wal wildani, da yara ƙanana, allazina yaquluna, waɗanda suke cewa saboda irin gallaza musu da ake yi saboda rauninsu, ko saboda kasancewarsu mata, ko saboda kasancewarsu ƙananan yara, ake gallaza musu, suna addu'a suna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimu ahliha, ya Ubangiji ka fitar da mu daga wannan garin, daga wannan alƙaryar da mutanen cikinta suke azzalimai. Waj'al lana min ladunka waliyan, ka sanya mana majibinci daga wajenka, ka sanya mana mai taimako daga wajenka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta wa musulmi ya tashi yayi yaƙi domin kare ƙasarsa, domin kare ‘ya'yansa da zurriyarsa daga waɗanda suke zaluntarsa. Haka aka ba su wannan dama. Abu na biyu, sannan kuma ba dan komai ba sai kawai saboda sun ce rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah. Kawai saboda sun riƙe addini, sun ce Allah kaɗai za su bautawa, sai ya zanto laifi da za a riƙa bin su ana duka, ana kisa, ana ɗauri, ana gallaza musu, ana hana musu abinci, ana hana saye daga wajensu, ana hana su sayarwa, irin yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a Makka. Bai suka yi wa Qurayshawa, bai suka yi wa mushrikan Qurayshawa a lokacin? Ba wani laifi da suka yi, ba su taka kowa ba, ba su bararo da kowa ba. Cewa suka yi sun yarda za su bauta wa Allah shi kaɗai, ba za su bauta wa wani abin bauta ba Allah ba. Wannan zaɓin su ne, abin da suka gamsu da shi ne, a ba su su yi bautar Allah kamar yadda suka zaɓa. Amma wannan ta sa kawai a bi su, a riƙa kama su, ana kashe su, ana gallaza musu, babu shakka wannan ba wato dalili ne da zai ba su dama sashi su kare kansu. Fitar da mutum daga ƙasarsa da raba shi da gidansa ba ƙaramin abu ba ne, saboda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa fitarwa daga gidaddaji, wato a kori mutum daga ƙasarsa, a raba shi da gidansa da ya taso a ciki, aka haife shi a ciki, ya girma a ciki, ya yi wasan ƙasa a ciki, ya yi abokai a ciki, ya yi aure, ya hayayyafa, lokaci guda a zo a ce za a raba shi da wannan gurin, daidai yake da a yi masa hukuncin kisa. Sai Allah ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum Aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ce da a ce mun rubuta musu cewa ku kashe kanku ko ku fita daga gidaddajinku, Allah ce babu waɗanda za su yi wannan sai ‘yan kaɗan. Ubangiji sai ya haɗa fita ko fitarwa daga gidaddaji, wato fitarwa daga ƙasa da kuma kashe kai, sai ya haɗa su wuri guda. Kuma ya ce duk wanda za a ce ya yi wannan, ‘yan kaɗan ne waɗanda za su iya yin wannan. Da Allah ya farlanta wa mutane cewa in sun karɓi addini sai sun bar ƙasarsu, wasu sun karɓi addini sai sun kashe kansu, to da kaɗan ne waɗanda za su karɓi addini, ba za su yi imani ba. Wanda yake nuna maka ce kenan fitar da mutum daga ƙasarsa, daga garinsa, ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo hijira zai bar Makka, kamar yadda yake cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi garin Makka yake cewa ma atyabaka min balad wa ahabbaka ilayya laula anna qaumi akhrajuni minka ma sakantu ghayrak. Nabi yake cewa wani gari ne ya kai ka daɗi? Wato babu garin da ya kai ka daɗi, babu garin da nake so fiye da kai, ba dan mutane na ba sun fitar da ni daga cikinka, to ba zan yarda in zauna wani gari ba cikinka ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kewar barin Makka, ya yi kewar fita daga garin Makka, garin da aka haife shi, garin iyayensa da kakanninsa, garin da aka fara yi masa wahayi, garin da ya fara aure, garin da ya taso tare da masoyansa. Amma lokaci guda, lokaci guda a zo a ce fita, ya bar wannan gari. Shi yasa lokacin da Waraqah ibn Nawfal yake gaya masa cewa mutanensa za su fita da shi, lokacin da aka fara yi masa wahayin Iqra, Nana Khadija ta kai shi wajen Waraqa ibn Nawfal, wanda shi kuma ya karanta littattafan wato annabawan da suka gabata, ya karanta At-Taura, ya karanta Injila, har ma yana rubuta su da hannunsa. Lokacin da aka kai ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam wajensa, yake gaya masa cewa mutane, yake cewa ina ma ina da ƙarfi na, ina cikin ganiyar ƙarfi na lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka. Annabi ya ce awa mukhrijiyahum? Annabi yake mamaki, yanzu za su kore ni daga ƙasata? Wato shi kansa a lokacin baya tunanin akwai lokacin da za a zo a fitar da shi daga ƙasarsa, garin irin yadda suke ƙaunarsa, yadda suke nuna masa soyayya, yadda suke kiran shi as-sadiqul amin. Shi ne gaya masa ai babu wani wanda ya taɓa zuwa da irin abin da ka zo da shi face an cutar da shi. To saboda ka fitarwa daga ƙasa, daga gari, daga gidaje, babu shakka wannan abu ne mai zafin gaske, mai ciwon gaske. Amma mushrikai ba su ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba, sai da suka ga sun kore su. Wanda suka kasa fita su ne masu rauni da suka rasa yadda za su yi, aka hana su fita. Amma a karan farko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da izinin Allah subhanahu wata'ala cewa sun hijira zuwa Habasha. Zuwa Habasha. Al-Habasha da ake magana a wancan lokaci ita ce yankin Eritrea a yanzu, ba Ethiopia ba. Ethiopia yanzu ita kawai muke kira Habasha, amma a da can yankin Eritrea da Ethiopia ɗin yanki ɗaya ne, ana ce da shi Habasha. Amma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban suka yi hijira shine yankin Eritrea. Babban birnin Eritrea shine Asmara. To wannan yankin ne suka yi hijira. A wannan yankin Allah subhanahu wataala ya umarce shi cewa gaya wa sahabbansa akwai wani sarki adali wanda ba a cutar da mutanen da duk suke ƙarƙashin mulkinsa. Don haka ka umarci sahabbanka su yi hijira can. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai cewa duk wanda ya samu damar ya fita ya fita. To da aka yi hijirar farko, sun yi hijira a cikin watan Rajab suka yi hijira zuwa Habasha. To sai labari ya zo musu cewa ai mushrikan Makka da sun musulunta, da haka Makka ta koma ƙarƙashin musulunci. A lokacin da aka ji labarin Qurayshawa sun yi sujjada, Sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul Najmi, da ya je ƙarshen suratul Najmi suka faɗi suka yi sujjada. To sai labari yake tafiya, tun ana cewa sun yi sujjada har aka ce masu musulunta. Da labari yana ƙara nisa, yana ƙara faɗi, wasu abubuwa suna ƙara shiga cikinsa, ana ta ƙara masa gishiri, ana ta ƙara masa, ana ƙara masa kwalliya. To ƙarshe ma ya je kunnen su cewa ai maka ma da an musulunta, saboda haka abin da suke jin tsoro yanzu ya kau. Shi ne suka taso suka dawo cikin Ramadan. Suna dawowa, kafin ma su shiga Maka, kafin su shiga gari, labari ya zo musu cewa garin nan yana nan a ɗumame yadda yake, ba abin da ya canza. Da haka wasu suka yi rumar suka koma, wasu kuma suka samu waɗanda za su ba su kariya, su ba su mafaka, suka koma cikin garin Makka zama, kamar Usman Ibn Affan ya samu kariyar Walid abin nan Ibn al-Mughira, ya koma ya shiga garin Makka. To ba je ko ina ba suka kuma komawa. To bayan wannan komawar da suka yi a cikin Ramadan, sai kuma a cikin Shawwal suka kuma komawa, sai kuma shekara ta 7 nan ma aka samu da dama da yawa, an samu mutum 83 da mata 18 ko 19 duk suka yi hijira suka tafi Habasha. A nan ne suka daɗe, suka yi shekaru har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina. Sai daga baya yaƙin lokacin shekara ta 7 da bayan hijira, sannan suka dawo garin Makka. To waɗannan duk su ne ake magana an fitar da su daga gidaddajinsu. Sannan ta kai shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam bayan shekara ta 13 da aiki, shi ma Allah subhanahu wataala ya bashi umarni cewa ya yi hijira da shi da musulmi su tafi Makka, su tafi Madina. To duk suka yi hijira suka tafi Madina. Wannan hijira sun yi ta da izinin Allah, amma me yayi sababi? Sababi shine gallazawar mushrikan Makka. Kaga daidai yake da sun kore su, duk cewa ba su suka fito suka tura su bakin gari ba, suka ce ku fita, ku fita. Dan a lokacin ma hana su fita suke, in an gane za a fita, mutum zai fita, zuwa ake a tare a dawo da shi. Wanda suka yi hijira Habasha ma tura wasu aka yi cewa su je su dawo da su. To amma Allah ya ce suka fitar da su, alladhina ukhriju min diyarihim, an ce sun fitar da su saboda su suka yi sanadiyar fitar su, su ne suka yi musu abin da yasa dole su fita, don haka aka ce sun fitar da su. To wannan kadai ya isa ya sa sashi su kare kansu, ballantana kuma batun addini da suka riƙe, suka ce Allah kaɗai za su bauta wa, aka ce ba su isa ba, sai dai su dawo su ci gaba da wani Allah. To kaga wannan shi ma sababi ne da zai sa dole ne su tashi su kare kansu, kuma su daina bari ana mayar da su ruwa bayan sun yi imani. Ana nuna min lokaci yayi, zan dakata anan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada.
Amin.
Wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.